Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah
Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna maraicen ranar Alhamis, 22 ga watan Safar, hijira 1443, daidai da 30 ga watan Septemba, miladiya 2021. A yau kamata ya a ce mun gabatar da darasinmu a cikin littafin Riyadu Salihina kamar yadda aka saba yi, sai dai mamadin shi, kamar yadda aka gani yanzu ina tattaunawa da liman, akwai matsala da aka kawo a majalisar limamai rana ita yau. Ita ce matsala haɗa sallah yayin da ake ruwa, musamman magariba zuwa isha. To yadda duk muke kallon abin a nan masallaci, abin ya yi yawa har ya kai ga akwai buƙatar a ce majalisi ya zamna ya yi wani bahasi ƙayyimi wanda zai iya yiwuwa ya gamsar da al'umma a samu mafita daga wannan matsala. To a rana ita yau ɗin sai aka ɗora min nauyin in je in yo bincike in zo in gabatar. Ba ɗazu na gabatar da ta maƙala ɗin ko faifata, wanda sai nake ganin kamar zai yi kyau wannan masallaci ya amfana da abin da na tattara ko kuma ya zamanto na samu a cikin wancan maƙala. La'alla hakan zai ƙara taimaka mana mu fahimci matsalan fili sosai ƙarara. To shine sai na ce zan nemi izinin wannan majalisa akai in an ga dacewa, kila matsalar za ta iya ɗaukar zama biyu zuwa uku. Idan ana gani yau ko shimfiɗa mu yi shi wannan za mu ci gaba, amma wannan da ya zo kuma zai wuce ya ɗan samu ya shiga don nan gaba ko an yi shi bai dace ba. Amma da ra'ayin mahalarta majalisa nake neman izini ko shawara. Me ake gani? Ya yi daidai. To alhamdulillahi. Saboda haka kowa wanda ma ya yi shiru ya yadda. Wannan tattarawa ne na bayanai akan haɗa sallah tsakanin salloli biyu a cikin lokuta waɗanda suke da ruwan sama ko kuma da sababin ruwan sama. Dalilin abin da shari'a take kallo da kuma abin da yake faruwa a masallatanmu, ba kawai na Abuja ba, amma musamman Abuja. Muƙaddima ta fara da kamar haka cewa Musulunci addini ne kammalalle, bai bar wani ɓangare ba a matsayin tauyayye wanda bai bayani ba. Akan haka akwai wata ƙa'ida da take cewa almashaqqatu tajlibu taysir. Duk lokacin da aka samu tsanani, mashakka, takura, to shi a Musulunci yana jawo a nemi inda sauƙi yake. Wannan wata ƙa'ida ce ta Musulunci. Amma tsananin nan idan gashi, to sai a karkata inda sauƙi yake. Allah yana cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya mana takura da ƙuntata da shiga cikin halin ƙaƙanikayi ba a al'amarin son gabatar da addini. Akan wannan ƙa'ida Musulunci ya kalli matsaloli da dama, sai ya yi amfani da irin wannan ƙa'ida wajen daidaita al'amura, sai ya zan ba sakaci kuma ba tsanani, adalci tsaka-tsaki. To amma ƙa'idan nan Ta shiga cikin mas'ala haɗa sallah tsakanin salloli guda biyu masu tarayya a lokaci idan ga ruwan sama ko kuma idan ga uzuri umuma. To amma shi uzurin sunan shi illa, shi kuma Musulunci na cewa ana ƙaddara matsala ne gwargwadon yadda ta zo, sadda ta zo, inda ta zo. Ita matsalan in an same ta, to ita ce wacce za ta jawo a nemi mafita. Amma in ta gushe fa, sai a koma kan asali. Misali, Ƙur'ani Allah yana cewa idan tsoro ya zo, to ku yi sallar ku ta tsoro. Fa'iza ma'anantum, amma idan kuka samu natsuwa, tsoro ya gushe, fa aqimu sala, sai ku mai da sallolinku yadda suke. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dan kuwa ita sallah Allah ya sanya ta ne akan muminai wajibi mai lokaci. Sannan hadisi na cewa Allah ta'ala yana son a rinƙa yin abubuwa gwargwadon sauƙin da Allah ya tanada, kamar yadda yana son kuma a tsaya a jajirce a yi su gwargwadon yadda ya buƙata a kan ƙa'ida. Yin sallah ba a kan lokacinta ba, ba shi ba ne asali. Mun gane wannan? Ba shi ba ne asali. A asali shi ne me? A yi sallah a kan lokacinta, kuma kowace a kan lokacinta. Kuma kada mu manta, sallah ita ce mafi girman ibadu. Wannan ya tabbata a hadithi, a'zamul ibadati as-sala. Sannan ita ce farkon abin da za a ma bawa hisabi a kan shi gobe kiyama. Duk wannan yana ƙara nuna mana sallah ba ta zan wani abu da za ka yi compromising ko ka zamanto bin san ranka ko ra'ayinka ko ganin damarka ko kuma bin tunanin wani a kanta ba. Akan haka da dama wasu daga cikin masu gabatar da hukunci a haɗa sallah da sauri, a yi gaggawa, a wancan ya zo ya ce kada a haɗa. To abin da ya kamata kowanensu ya yi a hakan da sunan neman yarda Allah, ba don ba wani haushi ba ko husata wani ko kuma yin dole a murɗa abu yadda ni nake so, ko da kuwa ba hakan shine asali ba. Hasali ma abin da ya shafi mas'alar sallah, girmanta ya wuce wani abu da za ka iya yiwuwa ka ce ka yi shi ko ya sawwaka ko ya yi daidai ko bai daidai ba, don wata manufa wacce ba neman yarda Allah ba. Kan haka ya kamata mas'alar haɗa sallah ko mas'alar yin sallah a kan lokaci ko jinkirta lokacinta ko yin ta kafin lokacinta, a gane ibada ce da za ka tsaya gaban Allah domin Allah ya ma hisabi a kan abu. Don haka ba abu ba ne na wasa. Mahimmancin sallah a kan lokacinta, mu fara da wannan a matsayin babi na farko. Allah ta'ala ya sanya yin sallah a kan lokacinta wani abu ne wanda baya amsa in ba a kan lokacin aka yi ta ba. Abinda kaɗai zai sa a yi sallah ba a kan lokacinta ba ya zanto wata larura ce, ita kuma larurar ta zan haƙiƙa ba labari ba, ba jita-jita ba. Me yasa? Domin Ƙur'ani mai girma da yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance akan muminai wajibi mai lokaci.
Wannan yasa Imam Mujahid yake cewa fardan mawqutan waqatahu Allah, lokaci ne mai farali ne mai lokaci, Allah da kansa bai ban ma wani ba, shine ya tantance lokuta. Idan ka dibi ayoyin Ƙur'ani, za ka ga Allah ne da kanshi ya ce a yi sallah a zuhur lokaci kaza, a yi la'asar lokaci kaza, a yi magariba lokaci kaza, a yi isha lokaci kaza, a yi asuba lokaci kaza. Kuna tuna ayar Suratul Isra da muka yi a nan? Allah yana cewa a ƙimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Ba wannan aya kaɗai ba, akwai ayar fa subhanallahi hina tusbihun. Wannan ita ma malamai sun ce aya ce da ta yi dalla-dalla na lokutan sallah irin ta ga sunan. Sannan don ƙara nuna muhimmancin kiyaye lokacin sallah, ma'aiki alaihi salam bai karanta wannan ayoyi ba kawai ya basu, sai ya ɗabbaƙa a aikace. Ta yaya? Ta yadda shi da kansa alaihi salam lokacin da ya yi tafiya Isra'i da Mi'raji, safiyar da ya dawo, da safiyar mala'ika Jibrilu ya sauka, ya yi sallah a kan lokacinta na farko. Ma'aiki ya kwaikwaye shi, sahabbai suka kwaikwayi ma'aiki. Haka ya faru a sallan azuhur, haka ya faru a sallan la'asar, haka magariba, haka isha. Sannan wani Balarabe ya zo ya ce yaushe ne lokutan sallah? Aiki bai amsa masa ba, sai ya yi sallar a kan lokacin farko, wan shekare kuma ya yi a kan lokacin ƙarshe kamar yadda yake a farko na Muwatta. Sai ce ina wannan da yake tambayar lokutan sallah? Tsakanin wannan sallah da ka ga nayi ta yau da waccan sallah da ka ga nayi ta jiya, to shine lokacin sallah. Kaga wannan ma ya ƙara fahimtar da mu me lokutan sallah. Alaihi salam shine wanda ya nassa bayanin wannan lokuta a aikace, ba kawai ba ma ya batta ne kawai mutane su karanta su fassara. Abu na gaba shine ma'aiki alaihi salatu wassalam ya jera wannan salloli, bai yi wata ba ya tsallake ko bai maido wata ba a dukkan sallolin da ya yi gaba ɗaya. To sai mu ɗauki mas'ala ta biyu, haɗa salloli a sababin ruwa, amma a cikin ayyukan ma'aiki alaihi salam. Shin ma'aiki alaihi salam ya haɗa sallah sababin ruwa? Hadithi ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce ma'aiki alaihi salam ya haɗa sallah a Madina. Wannan ya nuna ba tafiya yake ba. Ya haɗa sallah a ina? A Madina, ma'ana yana gida kamar yadda dukkan nan muke a gida, ba tare da yawa. Haɗa sallan nan ya haɗa tsakanin magariba da isha, la'asar da azuhur, ba dan akwai matsalar ruwan sama ko halin tafiya ko duhu ko taɓo ba. Sai rawin wannan hadithi ya tabbayi Abdullahi ɗan Abbas, shine Waki, me yasa kake ganin ya haɗa sallah? Sai ya ce don ya karantar da bayin Allah, ya karantar da al'ummarsa halarcin haɗa sallah, amma ba wajabci ba, kuma don ya cire damuwa da shiga kunci da takura ga al'ummarsa. Mun gane ya cire damuwa da shiga kunci da takura? Anan da Allah ɗauko min kwamfuta A mota tana nan nan ba wajen kafet ɗin ba, daga haka in ka danna wannan, wannan zai buɗe. Tana daga gaba gefen haka, kwamfuta ce a cikin jaka nan. Ya yi abin ga ya ɗan ya mutse a kwamfuta ya fi fili. Saboda haka Abdullahi dan Abbas ya ruwaito alaihi salam a Sahihu Muslim ya haɗa sallah ta azuhur da la'asar, ya haɗa magariba da isha'i, babu wani uzurin ruwa ko halin tafiya ko duhu ko taɓo. Mun gane wannan kalamin? Da aka tambayi Abdullahi dan Abbas, kai a ganinka, kai ka ruwaito wannan hadisi, me yasa kake ganin yayi haka? Sai ya ce, ni abin da yasa nake ganin yayi haka kawai don kada ya bar al'ummarsa cikin kunci. Me fassara? Cewa in an haɗa ba a yi laifi ba, kuma in ba a haɗa ba ba a yi laifi ba. Saboda haka haɗawan sauƙi ne in an ga ana so a yi amfani da shi, rashin haɗawan ma daidai ne in ba a yi ba ba a yi laifi ba. A wannan sai mu gane cewa ka a ce haɗawa ce sunna ko rashin haɗawa shine sunna, ko a ce haɗawan laifi ne ko rashin haɗawan shine laifi. Mun gane wannan da kyau. Wannan a ɓangaren abin da ya shafi hadithin kenan kamar yadda muka lura. To wasu da suka tashi ɗaukar wannan matsala sai suka yi yawwa, an rufe ko yayi. Bari in haka kada in kare ka ko. Wasu da suka tashi ɗaukar wannan matsala sai suka ce tun da ma'aiki alaihi salam ya haɗa sallah ba tare da uzuri ba, to ko ba a ruwan sama in mun ga dama za mu iya haɗawa, ko alamun hadari muka gani in mun ga dama za mu iya haɗawa, ko ana yayyafi in mun ga dama za mu iya haɗawa, tun da gashi ya haɗa ba tare da wani uzuri ba. To amma ya kamata kada mu yi azarbaɓi, mu tsaya mu tambayi fuqaha'u, tunda su ne waɗanda aka miƙa ma aikin binciko mas'alar wannan addini da kuma yi mata matsaya. Abinda suka hango la shakka shine ya kamata mu tsaya a kan shi, abinda kuma ba su hango ba kada mu kaddara za mu hango shi. Ai wannan hadisi ne ko? To amma fa ka ku manta hadisin nan aiki ne ba magana ba. An gane aiki ba magana ba? Idan annabin rahama ya ce a yi kaza, to Allah ya ce kan wanda ya saba ma wannan a yi kaza. Amma in annabi ya aikata kaza bai gaya bai ce ma kowa komai ba, to a nan malamai suna cewa aikinsa zai iya ɗaukar fassarori daban-daban. Aikinsa zai iya ɗaukar fassarori daban-daban, mai yiwa uzuri, mai yiwa gashi nan dai. To tunda mun ji cewa alaihi salam ya haɗa sallah ba tare da wani uzuri ba, to sai mu tafi akan abin da ya shafi mahanga ta haɗa salloli ta sababin ruwan sama. Shin alaihi salam ya haɗa da ruwan sama? Nan cewa ya yi ba don ruwan sama ba. Saboda haka ma a asali cewa haɗa sallah don ruwan sama ijtihadi ne na fuqaha'u, amma babu nassin hadithi da ya ce alaihi salam ya haɗa sallah saboda me? Saboda ruwan sama. To sai mu kalli mazhabobin maluma game da haɗa sallah. Maluma sun yi saɓani akan haɗa sallah domin ruwan sama har zuwa zantuka guda uku. Zantuka nawa? Zance na farko akwai Hanafiya, wannan mazhaba ce mai zaman kanta, su ne mabiyan Abu Hanifa. Shi ra'ayinsa Kwata-kwata bai halatta ba a haɗa sallah guda biyu, bai halatta ba, ko a maido ta baya ko a kai ta gaba, a halin zama gida ko a halin tafiya, ko da uzuri ko ba uzuri, sai a Arfa da kuma Muzdalifa. Ina hujjarsu? Don kada a ce wannan magana ce da ka. Suka ce lokutan sallah gaba ɗayansu ƙur'ani ne da sunna suka tabbatar da su, kuma da ijma'i. Saboda haka wanda duk zai canza wannan, lallai ya zan yana da madogara wacce ya dogara da ita. Mun riƙe wannan? Na biyu suka ce hadisi ya zo daga Abdullahi ɗan Umar wanda yake cewa ma laifi ne haɗawa tsakanin salloli. Na uku suka ce hadithin Abdullahi ɗan Mas'ud da ke cikin Bukhari da Muslim, wanda ya ce, na rantse da wanda raina ke babu wanda ake bauta mawa koma bayansa, cewa lallai ne bai halatta yin wata sallah ba sai a lokacinta. Wannan shine zancen Hanafiya kuma shine hujjarsu. Sai zance na biyu shine zancen wa? Malikiya, mazhabar da muke a kai. Ba Malikiya ba, shine mashhurin zancen Hanabila, kuma shine zance gairu mashhur na Shafi'iyya. Su ne suka ce ya halatta a haɗa sallolin isha'i da magariba kaɗai ta dalilin in ana ruwa, amma shi ma ruwan sun ce ya kasance ruwa ne mai yawa wanda zai iya jiƙa tufafi ta yadda in ka matsar tufafin ruwa zai rinka zuba. To in ana irin wannan ruwan, in ji Malikiya, bai kamata ba a yi magariba a koma gida, domin ba kowa zai dawo ya isha ba. Akan haka a yi mai ya kamata? A haɗa sallah. Amma ko shi nan sai suka ce kaɗai sallan magariba da isha'i za a iya haɗa, banda a zuhur da la'asar. Suka ce domin a zuhur da la'asar tsakaninsu akwai tazara, ba mashakka a tafi a dawo, amma magariba zuwa isha tsakanin ba tazara, da haka da mashakka. Kuma aka ce ana ihtimalin kasance wasu salloli ne na cikin duhu, don haka duk sadda za a ce magariba da isha, ko an faɗa ko ba a faɗa ba, sallolin dare ne, don haka baya ga ruwan sama akwai duhu. Wannan shine ra'ayin jumhur. Akan haka sai suka yi kiyasi, suka ce kamar yadda ruwan sama zai iya sanya matsala, to in akwai duhu da taɓo shi ma zai iya zama mamadin ruwan sama, a haɗa sallah don su. Haka a ƙasar da ake ruwan ƙanƙara, snow, shi ma zai yiwu a iya haɗa sallah saboda wannan uzuri. Dalilansu shine Malik ya ruwaito daga Nafi daga Abdullahi ɗan Umar cewa Abdullahi ɗan Umar idan ya haɗa ma'aikatansa yakan haɗa salloli sababin mitin ma da za su. Kuma aka ce ba a san wani daga sahabbai ba da ya saba ma Ibn Umar akan wannan mas'ala. Haka Abi Salma ya ruwaito, Abi Salma ibn Abdurrahman ya ce yana daga cikin sunna idan yanayi ya kasance ana ruwan sama a haɗa magariba da isha'i. Haka Imamul Baihaqi ya ce Imamu Shafi'i ya ba mu labari cewa ya zo daga Usama ibn Zaid daga Mu'adhu ɗan Abdullahi bin Khubai daga Ibn Abbas cewa sababin ruwa ana iya samun mushakka, saboda haka ana haɗa sallah. Amma keɓance magariba da isha banda a zuhur da la'asar a mazhaban Malikiya ya samu ne sababin Waɗancan suna da ƙwarancin lokaci, amma wannan ba sa da shi. Ina ga na faɗi wannan. Sannan waɗancan na dare ne, amma wannan na rana ne. Kun ga dare akwai duhu, amma rana akwai haske. Saboda haka suka ce ba wata mushakka, ba wani kunci, ba wani takura a zuhur a zuwa la'asar, amma za a iya samun wannan takura a me magariba zuwa isha. Sai dai a ɓangaren Malikiya, idan har an ɗau wannan ra'ayi na haɗa sallah, to su suna ganin ita sallar farkon ba nan take za a tada ta ba kuma da an gama a ɗora isha. Malikiya sukan ce ne a bar ita sallar farko magariban ta ɗan tafi kaɗan yadda zai zamanto ta je tsakiya, sai a jawo isha zuwa tsakiya sai a haɗa. Ba jam'u ta'khirin ba ne ba ko jam'u taqdimin, sunan shi jam'u suri. An gane bambanci? Yawa, jam'u taqdim ko ta'khir na matafiyi ne, shine kayi azhur ai kayi la'asar lokacin azhur, ko ka jinkirta azhur ka tafi lokacin la'asar. Wannan ta'khir da taqdim shine na matafiyi, amma wannan sunan shi jam'u suri. In ka ɗau ra'ayin mazhaban Malikiya, to za ka makarar da magariba ta ɗan tafi zuwa tsakiyar lokaci. Muƙaddara ana ta da magariba 7, ana ta da isha'i 8, to tsakiyarsu shine ba za ka yi magariba ba sai ta kai kamar me 7:30. Kaga ta zo tsakiya kenan. Ko kuma ka jinkirta ta zuwa ƙarshe, cewa ka bari don wannan uzuri ba za ka yi ita isha'in a ita magariban ba sai ta shiga, saboda uzurinka ya zamanto shine dalili, ka maida ta ta'khir a ƙaulin Malikiya kenan. To wannan daidai in mun dawo shine za mu kalla cewa Hanafiya ba su yadda da haɗa sallah ba, Malikiya sun yadda da haɗa sallah amma ta wannan sallah. Yanzu saura zance nawa a cikin uku? Ɗaya shine ƙaulin Shafi'iyya da ruwaya ta Hanabila. Su kuma suka ce ya halatta a haɗa salloli guda biyu saboda ruwa, amma nan su sai suka wuce Malikiya suka ce har a zuhur da la'asar in ana ruwa a iya haɗawa, har magariba da isha in ana ruwa a iya haɗawa. Me dalilin ku? Suka ce wancan ruwaya da cewa ma'aiki alaihi salam ya haɗa salloli, ya haɗa zuhur da la'asar, ya haɗa magariba da isha'i, ba wani uzuri. Don haka inda uzuri min babi aula. Sannan suka ce shi fa haɗa sallan nan halarci ne, to tun da halarci ne ba za ka ware wata ba ka ce ba wata. Ƙiyasi shine ai in kana matafi duka kana iya ka yi a zuhur da la'asar, kuma in ka zo magariba ka haɗa ta da isha. Suka ce to ƙiyasi akan wannan, wannan ma zai iya yiwuwa. To amma zance mafi dacewa a ɗauka a rabe da hayaniya a masallatai shine a ɗauki haɗa sallan nan a matsayin ba farilla ba, ba wajibi ba, kuma wanda bai haɗa ba bai saba sunna ba, kuma wanda ya haɗa bai saba sunna ba. Alaihi salam a aikace ya haɗa, amma babu wani dalilin uzuri. Ƙarshe sai aka ce wannan ya samo asali ne domin ya nuna ma al'umma sauƙi. Saboda haka sai liman ya ga a haɗa sallah. A ƙa'ida in muna so mu haɗa kanmu a masallaci shine kada wani ya zamanto yana da saɓanin ra'ayi da liman. A nan cikin masallaci a ƙa'ida babu wani a gaban wani, gaba ɗaya an sa liman ne don ya dace. To sadda ya dace kuma sai a sallama masa a ra'ayi. Yanzu a wannan da aka ce ya halatta ba ya wajabta ba, Ko ya haramta ba, ya halatta. Idan aka haɗa sallah, an yi laifi? Idan aka ƙi haɗa sallah, ga ruwa ana kwararawa, an yi laifi? Akan haka, yayin da liman ya ga a haɗa sallah, kalmar da aka faɗa wacce ake son dalilinta, idan ma har wani abu ne, shine liman ya hango kunci. Ku kalla yadda cewa ma'aiki alaihi salam ya haɗa sallah saboda kunci, in ji Ibn Abbas da shine ya ruwaito hadithin nan. Wannan yake karantar da ku cewa shi kuncin nan ba dole ma ya zama ruwan sama ba. Misali, yanzu ana kafe, an sa dokar ta ɓaci, dokar hana fita, ko za ku shiga jarabawa ta yadda in kun shiga ba zai yiwu ba ku hito ku yi sallah, ko kuma mitin tunda aka bayyana kakkace kuma yanzu sai in ana ruwan sama ko sai da hadari ko sai da ko sai da. Amma na ce mana idan abu ya koma na individual ra'ayi a masallaci, to yadda kake jin kai ma memba ne, haka wancan ma yake jin shi ma memba ne, kuma duk kowa na jin ya cancanci a amshi ra'ayinsa, kamar yadda ni ya kamata a fahimta ba wancan ba. Amma in ni na kyala ra'ayina, kai ka kyala ra'ayinka, shin ra'ayin mamu za a iya ƙirga adadinsu? Ra'ayin imam fa shi kaɗai ne. Kuma kakka ɗauka ya ce a haɗa ne sai da ya hango ni don ya birge ni, ko ya ce ka haɗa ne don ya ganni don ya fusata ni. Duk abin ba haka ba ne. Me yasa za a sa liman? Saboda ai gaba ɗayan harkar sallah, Annabi rahama cewa ya innama ju'ilal imamu li yu'tamma bi. An sa liman ne dan me? Dan ai koyi da shi, dan kalmar ku ta haɗu, dan a samu haɗuwar kai a cikin masallaci. Shi kuma liman ya zamanto ya yi zurfin ilimin fahimtar duk wannan dalilai da muka kawo. Akan haka ya hango a haɗa sallah, ku goyi bayan a haɗa. Ya hango ka a haɗa, ku goyi bayan ka a haɗa. Mashakkan nan da ake cewa ga Malikiya da suka ce a haɗa, suna da sharuɗa, ba haka nan suke cewa kawai a haɗa ba. Daga ciki suke cewa Urwa ibn Zubair, Sa'id bin al-Musayyib, Abdurrahman bin al-Harith, Hisham bin al-Mughira, wannan duk sun haɗa sallah kuma ba a ji wanda ya yi masu wani fito na fito ba. Bal ma an hakaito Mughira bin Shu'ba mitin kawai ya sa sai ya haɗa sallah, ba ma ruwan sama ba. Muna tare? Da dama daga cikin magabata sun fassara abin da ya zo daga Malik, daga Amru bin Dinar da Abu Ayyuba Sakhtiyani, cewa jam'in da aka ruwaito daga ma'aiki ba tare da tsoro ba ko kuma halin tafiya ko wani dalili, su suna ganin dai ruwan sama ne ya jawo haka. Saboda haka a fassarar su ta tafi tare da wancan ra'ayi na wancan hadithi. Amma fa in kun kalla, kowa yana kafa hujja ne da wannan hadithi na Ibn Abbas da ke cikin Sahihu Muslim, ba wanda ya tsallake shi gaba ɗaya. To in za a haɗa sallah haka nan ne ko akwai wasu sharuɗa? Ma'ana, kamar yadda muka ji yanzu, ra'ayoyi ne guda uku. Akwai masu ganin ba za a haɗa ba ko ma wani uzuri ne, don asali shine a yi me? A yi sallah a lokacinta. In ka ɗau wannan ra'ayin, kada wanda ya ce ma mai tsananin zafin kai, kuma har ga Allah za ka iya shiga aljanna da wannan ra'ayi. Haka mai ganin a haɗa shi ma yana da madogara, bal zai ma ce ma ma'aiki ya haɗa, amma ka tambaye shi kullum ne kuma da damina ne, ba zai ce ma ga lokacin ba. To kai yanzu da kake son koyi da shi, Yana da kyau sai ya zamanto idan ka yi so ɗaya ka ce ni ma na yi koyi da shi, daga nan har in mutu in ban ƙara haɗawa ba, ba za a ce ban koyi da shi ba. Don haka idan na ɗau ra'ayin za mu riƙa haɗa sallah, to ga sharuɗan Malikiya a game da haɗa sallah tsakanin magariba da isha ba su yadda da shi ba tsakanin azuhur da la'asar. Na farko suka ce ya zamanto tun kafin a fara sallar farko an niyyar dama za a haɗa. An gane wannan sharaɗin? Ma'ana ba wai a yi magariba a gama ba sai liman ya leƙa ya ce ai fa garin fa ba abin gaba, ya kamata ko mu haɗa, to ƙara ɗayas. A'a, wannan ba jam'i ba ne, tunda an riga an gama magariba. In za a haɗa to tun kafin a fara magariba ake ƙulla niyyar yanzu kam za mu haɗa sallah, ko ma ya sanar da saura cewa za mu haɗa salloli. Na biyu, lallai ne in za a haɗa sallah kamar yadda muka sani a fa mazhaban Malikiya nake faɗi, za ku tuna a nan majalisin mun taɓa kawo matsala kafar mu an gama, ina kan wuce lokaci. Lallai ne ya zamanto ta farkon magariba ce, ta biyu isha. Zai yiwu a fara yin isha sannan a zo a yi magariba da sunan haɗawa ne? Tartibin su ba haka yake ba. To wannan dole ne in ma an ce za a haɗa. Na uku, lallai ne ya zamanto sai da aka sallama wannan sannan aka kabbara wannan. Na huɗu, sai uzurin nan na nan in ji Malikiya sadda aka gama ta farkon kafin ta biyu. Kenan a Malikiya da za a fara ta farkon da niyyar za a haɗa sai ruwa ya ɗauki, gari ya fes, ya haske, ya ɗafe kafin a gama magariba, shikenan sai a dakatar, domin dama a asali shine a yi sallah a kan lokacinta, yanzu uzuri ne, to kuma uzurin ya gushe. Alhukumu ya duru ma al'illa wujudan wa adama. Misali, mace ce ba ta yin sallah saboda me? Al'ada. To yanzu sadda al'adar ta ɗauke, still kuma za ta ƙi yin sallah? Uzurinta ya gushe, saboda haka yanzu sai ta yi sallah ta yadda Allah ya sa ta. To haka ma wannan uzuri ne na a haɗa ya zo, yanzu ya gushe, uzurin ya tafi tare da yiwuwar a yi ɗin. Gafa Malikiya nake gaya mana. Sannan ya zamanto lokacin da za a yi ta biyun akwai sauran lokacin ta ɗayan. Wannan shine haɗawa. Da za a ce misali, dama yanzu da na tashi zan yi isha, lokacin magariba ya hice, to wani sanar da cewa za mu haɗa ma bai taso ba, wannan ba haɗawa ba ne, makara ne daga sallar magariba aka haɗa ta da isha. Ibn Usaimin shine magana da za mu rufe da ita a dunkule. Aka ce shin an tambaye shi shin ya halatta a haɗa sallah tsakanin guda biyu domin daren ruwa? Sai ya ce in ruwa na sauka ba kuma bai tsaya ba har a yi a gama, kuma ya zama ruwan mai yawa ne zai iya jiƙa tufafi ta yadda in an matsa tufafin ruwa zai rinka ɗugowa, wannan shine jiƙa. Amma ya ce don yayyafi ko alamun sa ran ƙila, wannan ƙila zato ne. Yin sallah a kan lokacinta kuma haƙiƙa ne. Kuma ya ce inna zanna la yughni min alhaqqi shay'a, zato bai sa a kauda asali daga asalinsa. Don haka idan ana sa ran mashakka ba ganinta aka yi ba, to har yanzu ana nan a asalin sallah a lokacinta. Amma in mashakkar ta riga ta afku, to yanzu ne ake da uzurin ga mashakka, saboda haka sai a haɗa sallah. Amma dan hadari, yayyafi, alamun tasowar iska, shi fa wannan a nashi ra'ayin ya ce duk baya ganin dalili ne na a ɗauke sallah daga lokacinta da Allah ya ce a yi ta, a kai ta wani lokaci daban. To ina ga saboda kada mu shiga haƙƙin jama'a, ko da amma ya an gama sai dai a yafe mana. Na ce bahasi ne mai tsawo, shafi kusan 18 yake da shi. Daga ƙarshe za mu ji ƙaulin rajih Da abin da ya kamata da sakacin da za a iya gyarawa a abin da yake gudana a cikinmu. Muna fata Allah Ta'ala ya ba mu fahimta, kuma wani kada ya ce dan ni aka yi wannan bahasin kuma da ni ake. A yi haƙuri, ba da kowa ake ba. Manufa shine mu yi daidai neman yarda Allah, don mu yi Allah ya karɓa, ya sakanta mana da gidan rahama. Allah Ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji, ya amfana da mu da abin da muke fahimta, ya ƙara mana sani mai yawa mai amfani. Ina ga babu tambaya, mu rufe da du'a'i ba. Wa alaikum salam. Ga wani can.
Akan makalla, ba sani ko bayani zai zo gaba.
Eh.
Shin ina batun cewa da ɗan haɗa sallah ba su zauna masallaci kama hanyar tafi gida?
Shi ma za mu zo, amma dai a asali shine bayanin da muka yi. A asali batun haɗa sallah mashakka ake diba, kuma al'ummar da su suka yi sallah ake ɗaukan ma uzuri. Don haka yayin da liman ya ga a haɗa sallah kuma aka haɗa, to a kalle shi akan cewa wannan baka da ikon gaisawa da wani, baka da ikon wani gabatar da wani abu. To kamar yadda aka ce haɗawan ma halarci ne, saboda haka ba wannan dokar ta cewa dole ku fita. Amma kada ya zamanto kun matsa an haɗa sallah kuma har 11n dare kuna hira kuma a nan gurin. Don me za ku matsa kamar sallah ce ke tsunkular ku? Lallai a haɗa, kuma an haɗa kun hau kila ma labarin ƙwallo har ƙarfe 10 na dare. Kaga kamata yadda kuka ce uzuri ne gabanku. Yanzu Abuja kusan wata 9 muke ana cikin ruwa, haka za a tafiya. Sai ka kalli wannan a matsayin meye ma'aiki ya yi alaihi salam. Amma dai tambayar ka cewa in an zamna har lokacin sallah ta biyu ta zo wai ta farkon ta rushe, a'a, ba haka ba ne. Ba ma uzuri, an haɗa sallah kuma ba wata matsala. Saboda haka idan ya kama an haɗa sallah aka ce a zamna a yi karatu, to wanda ke da uzuri an sallame shi, wanda kuma karatun nan ta kama, to dan an zamna an yi karatu lokacin sallah ta biyu ya zo, babu mai cewa sallar da aka haɗa ta rushe. Hira tsakaninku ta matsala ilimi halar ce, haɗa sallar ma halar ce, ko ba ma wani uzuri. An gane? Ga wani nan.
Allah shiga mata malam. Ni magana ta shi ne, idan yan uwa sun yarda, umma na nan, wannan paper da kai presenting tana da amfani ga kowa da kowa, musamman ba mu a nan masallacin. Ina ga idan zai yiwu da peji 18 ne, kada a ce sai rana ita yau da za a ci gaba. Ina ga yan uwa sun yarda, an yarda kawai a ci gaba da gabatar da wannan paper. Lokacin da aka gama sai a dawo a ci gaba da yadda aka saba, saboda gaskiya tana da amfani. Ina ga za ta yi maganin musamman yawancin muhawara da ake yawan yi akan wannan abu. Na biyu shine, da Allah ban sani ba ko za mu samu kwafi na paper din da ka gabatar akan wannan ne?
To, larabci ne shine rigima, amma na sanya a yi fassararta. Idan mun samu cikakken translation na tura ma wasu. To yanzu haka ma tana cikin group ɗinmu na a'imma. Don na farkon da na fara kafin a kawo min kwamfuta, a cikin group ɗin na buɗa ta. Kuma kusan na tuttura ma al'umma da dama. Saboda haka simple ne. Akwai wannan malam Dr. Suleiman Giyaɗe ya gabatar da misalin wannan makala a Sunna TV, kuma sun sa ta an ganta live a lokacin. Saboda haka ta yaɗu wurare da dama. Nan ma zan iya yiwuwa idan har na samu English version nata, insha Allah kowa zai samu. In kuma muna iya ma larabcin, duk wani group da kuke so ko kuma individual zan iya tura muku.
Ai akan makalla, karatu da kake nan da shi Malam Sani yana recording.
Yana recording, zai sanya, za a ji audio.
Yakan sa a group da ake.
Shikenan, to kaji ga ma audio. Kuma kamar yadda ya nema cewa a idasa, a yi haƙuri, idasa wannan za a shiga haƙƙi.
Abinda nake nufi, tun da dai addini ba gama shi ake rana guda ba, yanzu kadarin da muka ji ba laifi ba ne rana ita yau in yi ɗauraya in idasa. In mun zo darasin hadisi, in ɗaurayo abin da muka ji na farko, sannan in idasa faifan, sai ya zamanto an samu full abin ga na komi da komai. Wannan zai fi ya zamanto a ce yanzu abin ga, amma dai har rana ita yau din insha Allah ba Riyadu Salihin za mu bayar da ka nema, wannan din za mu idasa. Allah ya karɓa mana. Shikenan ko? Alaikum salam lima.
Ina da ɗan ƙarin bayani a wannan.
To lima.
In akwai wanda yake ganin zai iya ɗaukan nauyin fassarawa ɗin, kamar yadda Musawa yake faɗa, yana da muhimmanci.
To.
Sai a fassara shi, in ya so akwai wanda ba su zo ma sun saurari wannan karatu ba, za a
Sai a ba su. Haka ne.
Yana da kyau. Akwai wani bawan Allah da yake haka, Allah ya ji kansa rahama.
To alhamdulillah.
Wani bin Malik da ya zo ya yi wasu littattafa a nan, har ya ɗauki nauyin fassarawa.
Fassarawan ba.
Har aka kawo mana kuɗi a In akwai wanda yake ganin zai iya yi, ina ganin a rubuta shi a rubutun a rarraba ma jama'a yana da
So yanzu Yanzu na yi alkawarin tura mana a cikin group ɗin masallaci, wanda duk ya ɗauka kuma ya fassara shi ma nashi insha Allahu ladar ta musamman ce. Allah ta'ala ya ba mu lada. Eh, ai kamar yadda ya ambata, mai yiwa for our own consumption daidai yadda muke buƙata daban, wancan daban. Amma in wancan ya samu, ni ne alkawari. Amma in wancan bai samu ba, yanzu wani yayi, su ma can za su karu na.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Wato duk da yake kadiya ta haɗa sallah abu ne wanda ya shafi addini gaba ɗaya ko ina. Kuma na san mallam ya ɗan yi tafiye-tafiye wasu ƙasashen duniya, ya zazzanna ma kila wasu ƙasashen. A tafiye-tafiye malam, ka taɓa ganin ƙasashen da suke bin wannan haɗa sallah ɗin akan dalilai ko na ruwa ko na wani abu?
Eh, kamar yadda ya kamata mu gane yankuna na mazhaban Malikiya, kamar ƙasan Morocco, Maghrib, suna da makamancin namu, amma bai zamanto worst kamar yadda mu namun yayi yawa ba. Zan zo kan wannan, akwai wani abin ga musamman babi wanda ya shafi yadda mu yanzu abin, ai asalin sunan faifa shine haɗa sallah tsakanin mahangar shari'a da abin da ke faruwa. Sunan faifa kenan. To yanzu muna mahangar shari'a, kaga a gaba za mu zo zuwa game abin da ke faruwa, sannan da ya za a saita abin shine zai zo a ƙarshe. Akwai conclusion, akwai findings duk na ƙarshen paper, saboda gaba ɗayanta an yi ta ne akan babubuka guda shida da introduction, sai kuma conclusion, sannan summary, sannan findings. Daga nan aka ambaci references. Haka take kamar yadda yake na abin gadin.
Dalilin da sai wani tambaya malam, saboda na ɗan zanna Masar wata 6.
Haka.
Da Iskandariya da Kahira duk ban taɓa ganin sun kuma lokacin ruwa ma ba a haɗa sallah ba. Haka Malaysia shekara 7.
Gaskiya ne.
Wasu fi mu ruwa ma. Ban taɓa ganin ko su guda an haɗa sallah.
Ina ga kama kara ne a nan mun faɗi mazhabar su Malaysia, cewa su suna ganin ma laifi ne aka ma Allah in aka haɗa sallah. Suka ce a Arfa da Muzdalifa kaɗai ne za ku iya haɗa sallah.
Makara ne lallai haka.
To wannan Malaysia da wani yanki na Egypt da kace, mun karanta ra'ayinsu, amma kamar yadda na bayyana mana mazhabobin guda uku ne, kuma duk abin da ya jawo saɓanin shine ma'aiki bai yi magana kan haɗa sallah ba, ya aikata ne. Shi kuma aiki idan ma'aiki ya aikata yana da fassarori daban-daban. Wani ya ce ya yi ne don ya nuna ya halatta in ana so a yi, ko da yayin bai ɗore ba, ƙarshen ma abin da aka haddace bai ci gaba ba. Saboda haka yana nuna in an yi koso ɗaya ne an ɗabbaka abin da ya yi, amma a ɗore ana ta yi rututu har ma da yadda abin ya wayi gari, in mun zo za mu ji insha Allah. Shikenan. To subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.